Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙash, yayin da ake ƙoƙarin karo da kiyashi sai kuma aka zo aka fara karo da ƙuda. Lallai babu shakka wannan lokaci mun hango wani babban al'amari wanda yanzu haka ya yi tasiri a dangane da yanayin yadda ake fitowa ana ƙalubalantar Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS, wanda kuma ya tabbatarwa da duniya cewa a ta ɓangaren sa ba zai taɓa yin talala a yi juyin mulki a wani yanki na Afirka ba. Yayin da a yanzu haka aka hango wani sabon juyin mulki wanda aka yi wa shugaban ƙasar ita kanta ƙasar Gabon, wanda wannan al'amari ya yi matuƙar bawa mutane mamaki duba da irin alwashin da Bola Ahmed Tinubu ya ci. Lallai babu shakka ta ɓangaren Bola Ahmed Tinubu, bayan yi wa shugaban ƙasar Gabon ɗin juyin mulki, mun je mun jiyo ta bakinsa yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya nuna rashin goyon bayansa da kuma yardarsa da cewa ba zai taɓa yiwuwa a zira ido ana ganin ƙasashen Afirka su riƙa amfani da damar su wajen ganin cewa suna ƙwace mulki da bakin bindiga a hannun waɗanda suke da mulkin ba. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar ba da mamaki duba da yanayin yadda ake ƙoƙarin yaƙar su kansu sojojin ƙasar Nijar ɗin, sai kuma yanzu haka wata ta dono kai. Sai mutane suke kalubalantar Bola Ahmed Tinubu akan cewa yanzu Gabon ɗin zai fara yaƙa ko kuma da Nijar ɗin zai je. Akan haka ake tambayoyi haɗe da shiga waɗansu wasuwasi a dangane da Bola Ahmed Tinubu. To amma dai kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin takamaimai ma abin da ya sa aka yi wa shugaban ƙasar Gabon ɗin juyin mulki a wayewar garin yau, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika juyin mulki a ƙasashe ba sabon abu bane, sai dai fa a ƙasar ta Gabon sabon abu ne duba da yanayin yadda ake ta raɗe-raɗi da cewa wannan al'amari ya zama babban al'amari wanda ake tunanin cewa ai bai kamata a ce ya faru a ƙasar Gabon ɗin ba. Duba da yanayin idan sun duba na hakika a lokacin da aka yi wa ƙasar Nijar, lalle babu wanda ya goyi baya, sai dai 'yan tsirarin mutane daga sauran ƙasashen da su ma nan juyin mulki ɗin suka yi. Ma'ana dai sojojin da suka yi juyin mulki na sauran ƙasashen da suke Afirka su ne waɗanda suka goyi baya lokacin da aka yi wa ƙasar Nijar ɗin. Lalle babu shakka ƙasar Najeriya ma tana ɗaya daga cikin ƙasar da bata yarda da juyin mulkin da aka yi wa ƙasar Nijar ba. Duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa shugaban ECOWAS ɗin a ƙasa Najeriya yake, wato Bola Ahmed Tinubu. Akan haka Bola Ahmed Tinubu ya shafa wa idonsa toka game da cewa sai an ƙwato wa shugaban ƙasar Nijar ɗin 'yancinsa akan wannan juyin mulki da aka yi mai. Sai dai har yau har gobe habulmun misalin babu wani alama wacce take nuna cewa ƙasar Nijar ɗin za su yi da na sanin abin da suka aikata wa shugaban ƙasar nasu, wato Bazoum. A wannan lokaci kuma sai muka hango an yi wa ƙasar ita kanta ƙasar Gabon. Lalle babu shakka yi wa ƙasar Gabon ɗin juyin mulki ya tada baya da ƙura, yanayin yadda waɗansu mutanen suka koma da kallon su zuwa can, wanda suke ƙara haɗa Tinubu da Allah da Annabi. Idan zai yaƙi ƙasar Nijar sai ya fara da ƙasar Gabon, tunda yanzu ƙasashen sun zama guda biyu waɗanda aka yi juyin mulkin, idan dai har gaskiya yake so. Idan kuma ba gaskiya yake so ba, to hakikanin gaskiya a wannan lokaci yana da kyau a ce ita ƙasar Nijar ɗin ta ɗau mataki na hakika a kansa, duba da yanayin yadda ake hange da zargin cewa ai yana yi ne shi ma domin wani cimma ƙuduri nasa. Idan dai har ba haka bane, to yanzu ma zai kalubalanci ƙasar ita kanta Gabon ɗin. Sai dai ta wasu ɓangarorin an ce an tabbatar mana da cewa ƙasar Gabon a Afirka take, amma ba ta ɓangaren da Bola Ahmed Tinubu yake shugabanci, kuma ba ta ɗaya daga cikin ƙasashen ECOWAS. A don haka Bola Ahmed Tinubu ba shi da damar yaƙar ta. Akan haka waɗansu mutanen suka tsaya, waɗansu kuma suna fassara hakan da cewa tsoro ne. Ba zai iya da ƙasar Gabon ɗin ba, sai dai ƙasar Nijar ɗin ya raina, domin ita ma yana da wani ƙuduri a kanta. To masu mu na yau da kullum, menene abin da ya kamata a ce ku ce a nan wajen? Shin kuna goyon bayan wannan juyin mulki ko kuma ba kwa goyon baya, kuma kuna ɗaya daga cikin masu ƙalubalanta?